رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dangane ga mutumin da yake tambaya akan yayi sabon aure kafin Ramadan, gab da Ramadan da ko sati ɗaya ko biyu, kuma zai zo fita aiki sai sumbanci matarsa ya rungume ta, suka yi muda'aba da mulamasa, sai da je wajen aiki sannan kuma sai ya ji danshi a wandonsa. Wannan ya aikata abin da baya da kyau, ya yi abin da ba shi ya kamata a ce musulmi ya mai azumi ba. Amma wannan bai zama dalilin karewar azuminsa ba, saboda ba mani ba ne ya fitar daga jikinsa ba, kuma ba saduwa ba ce ya yi ta mughibul hashafa, boyar al'aurar namiji a cikin farjin mace ba. Duk da cewa wani ya zo tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, zan iya runguman matata da azumi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ka yi. Wani ya sake tashi ya ce, ya Rasulullahi, zan iya wani na farko cewa zan iya sumbantar matata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka sumbance ta. Na biyu ce, ya Rasulullahi, zan iya runguman matata? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka rungume ta. Sai ce, ya Rasulullahi, ya ake zaɓe ne wajen ba da amsa? Ni na tambaya fa sun bata kiss zan yi, wannan kuma ya tambaya ce runguma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shi dattijo ne, kai kuma yaro ne, ma'ana ya fi ka mallaka zuwa ga sha'awarsa, zai iya kame sha'awarsa sama da kai. Abinda mazhaban mu ta Malikiya ta hana shine, mazhaban mu ta Malikiya ta nuna cewa yin sumbata ko runguma mace yana lalata azumi, saboda mazinna ne, akwai kyakkyawan zaton cewa zai iya kaiwa zuwa ga fadawa a wajen saduwa ga iyali, wanda kuma wannan ba daidai ba ne a cikin watan Ramadan. Almuhim, magidanta su nisanci kusa da iyalinsu, musamman wanda suka san cewa suna da budurwar zuciya, sawa'un manya ne ko yara ne. Hukuncin bai shafi yara kawai ba, wani ma babban ya fi yaro ƙarfin sha'awa, jarababben bala'i ne. To wannan kaga shi sai a ce mai shi ma ya nesa da iyalinsa dan kar ya lalata ibadarsa. Wata ibadar Ramadan ta da tsada, ta da girma, ya kamata a ce mutum ya kauce. Idan kuma har mutum ya samu akasi ya sadu da iyalinsa a cikin watan Ramadan, to wannan zai yi kafara ne na yan tabaiwa, ko kuma ya ce da miskinai 60, ko kuma ya azumi 60. Wallahu a'lam.
رمضان